Buga mana tambura, yau ne ranar naɗi, tilas ne in faɗi, Mazari jigon kaɗi. Shatima, Shatima na Waziri, Wazirin Sokoto ne, shi ne ya yi ma naɗi. Dan mai kishin mu ne, mai san jama'arsa ne, dan kowa ya sani. Ya zama raba gardama, shi ne ƙwaryar zuma, in ya faɗa an gama, ba mai masa gardama, sai dai a yi lallama. Wazirin Sokoto ne, saraki babba ne na daular Usmaniya, faɗin Najeriya, har ma a duka duniya, sarauta sun mamaya. Jikokin Shehu ba kamata su a duniya. Tilas mu yi tambura, a me za mu tsaya jira, domin sun gagara. Sarauta ta kuce.
Gaskiya mara misaltuwa wanda na tabbatar da abin da ake ce soyayya ta rayuwa. Alhamdulillahi rabbil alamin, ina godiya ga mutane sosai ƙwarai da gaske, godiya mara adadi. Ba abin da zan iya ce musu sai dai Allah ya biya su, ya saka musu da alheri. To, da farko dai zan iya cewa sanin kowa na shi Sanata Sarkin Yamma ubanmu ne, kuma uban mutane na Sokoto. Kuma ko wanda ya san shi ya san shi cikin hidima irin wannan ta al'umma. To ba abin mamaki na ba a gan shi a irin wannan wuri domin taya murna musamman gare mu da ke masoyan shi. Haka ina ganin cewa wannan abu ne wanda ya kamata a ce har yanzu tun lokacin da aka gama mun je mun mai godiya, kuma bisa ga godiya muke gare shi, kuma bisa ga addu'a muke gare shi, da shi da tsohon ɗan takarar gwamna Malam Ahmad Aliyu da sauran manyan mutanen Sokoto sun nuna mu ɗiyansu ne, kuma mu mutane ne makusanta gare su, wanda a kullum buƙatar su su ga sun samu mutanen Sokoto da al'ummar musulmi cikin farin ciki baki ɗaya. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da suka zo su nuna mana ƙauna kuma su saka mu cikin farin ciki da suke saka kowa. Don haka alhamdulillahi, Sarkin Yamma kamar yadda kullum muke cewa bawa ne na jama'a, kullum shi abin da yake ƙoƙari shi wa al'umma ta hidima su sa su farin ciki. To yau ya sami, ya sami uwana, ya sami wanda aka cikin farin ciki. Allah shi yi tsawon rayuwa mai albarka, ya ci gaba da irin ayyuka abubuwan na alkhairi, da kuma ya ci gaba da irin wannan abubuwan wanda suke sa mutane farin ciki. Gaskiya yau na tabbata cewa Sarkin Yamma dattijo ne wanda ya zan cewa koyaushe abin da yake buƙata idan lokaci ya yi, yana cikin farin ciki shi zo shi taya ka, idan kana cikin farin ciki shi zo shi taya ka. To wannan rana ta tabbata ne saboda an samu shi da sauran mutanen da
Mutunci na girma masu mutunci. Bisa dattijawanmu, manyanmu da ƙanana, suka kaddame mu a yau cikin farin ciki saboda Allah sarauta, sarauta ta farko, Shatima Waziri na farko.
Alhamdulillah, da farko zan yi Allah godiya da shi ya kaddara aka haifo mu cikin wannan gari, cikin wannan ƙasa, har muka tashi a cikin yanayi na addini, muka zo muka tara a cikin harka ta addini kuma aka zaɓe mu cikin Sokoto. Gaskiya bana iya wa mutane godiya saboda idan na gode musu,
Kuma cikin Allah ya sa ɗimbin yawa yin ta a yi lafiya, ƙare lafiya. Dukkanin baƙin da aka gayyata sun zo, kuma muna fatan Ubangiji Allah ya mai da su lafiya. To amma dai halin da muka gani a yanzu, ci al'umma ba ni kaɗai ba cikin farin ciki. Domin yin ta lafiya a ƙare lafiya.
Dan an yi ma naɗin kamo Sai murna muke. Mata da maza suna zuwa har daga tsallake domin kallon bikin naɗin da kujera suke. Muhammadu Sani Tsoho dan mai jama'a yake. Shatiman Wazirin daular Usmaniya Muhammadu Sani Tsoho.